Shin sai ka biya naira miliyan 3 tukunna kake da ta cewa a majalisa? Gashi ita kuma Serap ta ce bata san zance ba, kawai a tafi kotu? Serap, wato Socio-Economic Rights and Accountability Project, ta kai shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio tare da kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas kotu, saboda zargin cewa wasu 'yan majalisa sai sun biya naira miliyan 3 kafin su gabatar da ƙudurinsu. Serap ta tabbatar da majalisa cewa ba da wasa take ba. Ta ce wannan lamari EFCC da kuma ICPC ne za su bincike shi. Ita kuma majalisa ta ce ai zargi ne, ina shaidar yin haka? Ba wannan ne karo na farko ba da Serap ta kai majalisar kotu. A lokutan baya ta kai majalisar kotu a inda kuɗin shigar majalisar ya tashi daga biliyan 197 zuwa biliyan 344. Kuma wannan lamari ya faru ne a lokacin da wani ɗan majalisa daga Jigawa ya fitar da wani bidiyo yake cewa in har kana son ƙudurinka ya shiga ajandar majalisa, to fa sai ka biya wannan kuɗi naira miliyan 3. Har yanzu kotu bata yanke hukunci ba, amma daga lokacin tabbatar da zargin za ta yanke hukunci. To yanzu tambaya a nan shine, shin majalisar tana gudanar da ƙudurruka masu mahimmanci ne ko kuma ƙudurrukan da aka biya kuɗi gare su? To ni fa in har aka ce sai na biya naira miliyan 3 tukunna zan samu ta cewa, to fa sai dai na buɗe mana ta majalisar a can TikTok. Jama'a, menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section.